Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari Kashe Arna Duniyar Daka kashi na 11. Ya ce, "Tashi, na samu aiki miliyan 1." A zabure Sule ya miƙe ya ce, "What? A ina?" Aikin da ya kawo mu, kidnapping za mu yi da wata yarinya, gashi har an bani advance. Sule ya ce, "Wow, amma a ina? Ba ma gudun a kama mu? Domin ban manta dukan da muka sha ba." Tsaki ya yi ya ce, "In ba za ka yi ba, ka faɗa min." Ya ce, "Na isa? Ai da na isa da tuni yanzu na koma lumbu." Ya ce, "Good." Yau da misalin ƙarfe 6:30 Iman ta dawo daga makaranta, ranta a mugun ɓace, ga idanunta a mugun kumbure saboda kukan da ta sha, domin ita fa a gunta ba ƙaramin wulaƙanta ta aka yi ba. Yau ba abin haushi ma wanda ta girma ya zo a gaban jama'a ya nuna yana son ta, gaskiya an cuce ta. Ummi ta kalla ta ce, "Dear, me ya same ki haka?" Ta ce, "Babu komai, kawai kaina ne ke ciwo." Ta ce, Ya za ki ce min babu komai bayan ga idonki nan sun kumbura alamun kin yi kuka?" Ta ce, "Wani abu na tuna." Gaban Umma ne ya faɗi, a ranta ta ce kar dai ɗan uwanta ta tuna. Iman ne ta dawo da ita daga duniyar tunani da ta faɗa, ta ce, "Zan shiga ciki, ina jin zazzaɓi." Kafin Umma ta yi magana har ta haye, tana shiga ɗaki ta faɗa toilet. A gaban madubi ta tsaya tana kallon, wai a ce ni kamar ni Iman Shehu Isa, yaro ƙarami zai tsaya a gaban mutane dan ya raina min hankali, ya cuce ni, ya ce yana sona. Gaskiya ya cuce ni. Shi ma a nashi ɓangaren haka ne, kwanciya ya yi ya lumshe ido yana tunaninta. Kuma yana tunanin tun da yake babu wanda ya ɗaga hannu ya mare shi amma sai ita, don yana son ta. Wallahi sai ya koya mata hankali, duk da dai zuciyar shi ta daɗe tana ƙaunarta, amma ba zai bari a wulaƙanta shi ba. Sule ne ya lura da yana cikin damuwa ya ce, "Ɗan iya, lafiya? Tun da ka shigo na lura kamar akwai damuwa a tattare da kai." Lumshe ido ya yi ba tare da ya yi magana ba. Haka da ya yi ya sa Ɗan Iya ba zai yi magana ba. Ya daɗe a haka. Har aka kira sallar magariba suka yi alwala suka fita masallaci. Suna fita Ɗan Iya ya ce, "Mu je Tunga in siya maka." Murna ne ya mamaye zuciyar Suleiman. A hanyarsu Mudi suka kira Ɗan Iya a waya. Sawa ya yi hands-free, suna tafiya suna hira. Ɗan Iya ya ce, "Ya mutanen lambu? Ina fatan komai lafiya da mai gari?" Musa ya ce, "Ƙalau suke yi, sun yi kewarka sosai. Kuma kowa lafiya, mai gari ma ya canja hali kamar ba shi ba. Yanzu duk Juma'a sai ya tara jama'a a ƙofar gidan shi an ci an sha. Kullum ba shi da magana sai naka. Ɗazu ya amshi nambar ka amma ya kira ba ta shiga ba." Murmushin jin daɗi Ɗan Iya yayi ya ce, "Allah sarki Abba na, dama ni ban taɓa ƙin shi ba, kawai halin shi ne ba na so." Haka suka ci gaba da waya har suka yi sallama. Iman ko zazzaɓi ne ya rufe ta domin ta yi mugun sa abin a rai. Kwanciya ta yi bayan ta idar da sallar isha ta lulluɓe a haka. Umma ta shigo ta same ta ce, "Dear, lafiyarki kuwa? Kuma me kika tuna?" Ta ce, "Umma, zazzaɓi ke damuna kuma na tuna iyayena ne." Ajiyar zuciya Umma ta sauke ta ce, "Ok, bari in kawo miki magani ki sha, mun gani zuwa gobe in bai sake ki ba sai a yi miki allura." Ta ce, "To." Cikin dare misalin ƙarfe 2:30 na dare Iman ne ke kwance tana barci sai ta ji kamar an tashe ta. Miƙewa ta yi ta zauna sai kawai ta ga ɗakin na juya mata, ga wasu irin halittu. Wani razanannen ƙara ta saki da ya yi sanadiyyar farkawar mutanen gidan. Da gudu Umma ta ƙaraso ɗakin ta ce, "Lafiya baby, me ke faruwa?" Ɓoyewa ta yi bayan Ummi ta ce, "Wallahi wasu mutane nake gani a ɗakin nan, a taimake ni Umma." Ummi ta ce, "A ina? Ni ban ga komai ba." Ihu Iman ke yi tana razana har ta fara fizge-fizge, Ahmad na riƙe ta. Kan Umma ne ya ɗaure, to me kenan? Ko tana da maƙiyan ne bayan mu? Tunanin boka ne ya faɗo mata, sai ta saki murmushi tare da cewa, "Ahmad, ka kula da ita, ina zuwa." Ya ce, "To." Tana barin gurin ta kira bokan, sanda ta yi mai miss call har wajen biyar sannan ya ɗaga. Bayan sun gaisa ne.
Ta ce, "Ina son tambaya ne ko an yi nasara a wannan aikin?" Ya ce, "Eh, an yi nasara wannan karon domin ban daɗe da gama aikin ba. Na turo mata aljanun da za su dinga razana ta, zuwa nan da gobe za ta haukace kafin faɗuwar rana." Murmushi Ummi ta yi ta ce, "Na gode, har na cire rai da wannan aiki. Na zata ba za mu yi nasara." Ya ce, "Ai mun yi sa'a." Shi ko ɗan iya ƙarfe 2:40 ya farka sanadiyyar mugayen mafarkan da ya hana shi bacci na Ammi da Iman. Sai dai wannan karon Iman gani a cikin rami tana neman taimakon shi. Tsaki ya yi ya miƙe ya buɗe ƙofa ya fita, ɗauro alwala ya fara tada sallah. Yana gamawa ya buɗe Alƙur'ani ya fara karantawa har gari ya yi haske babu wanda ya rintsa cikin Iman da ɗan iya har da Ummi. Ahmad ne a ɗakin Ummi ya dubi Ummi ya ce, Ahmad ya ce, "Amma Ummi ba sai an yi mata allura ba ko tunda aikin boka ya yi nasara yanzu?" Ta ce, "Ya za a yi? Eh, za a yi mata." Ya ce, "Za a yi mata mana, me zai hana? Ummi abin zai yi mata yawa domin Dakta ya ce har daina magana za ta fara yi idan an mata wannan allurar. Please don Allah kar a yi mata." Da Allah yi min shiru, kai ka san yadda na tsane ta. Da ka san yadda na tsane ta da baka ce haka ba. A cikin wannan satin nake so in ƙwace komai da ke hannunta, sannan kuma nake so a wannan satin insha Allahu za a sace ta, a tursasa ta har sai ta sa hannu a cikin takardojin tukunna kafin kan nata ya buga. Da misalin ƙarfe 8:30 ɗan iya ya yi wanka ya fito ya tafi inda zai fara koyon aiki. Yana zuwa ya tarar da ogan shi a ƙarƙashin wani mota. Bayan sun gaisa ya nemi guri ya zauna. Wani ne ya shigo garejin, ogan na jin muryar shi ya ƙara shigewa ciki ya dubi mutane ya ce, "Ku ce wa wannan mutumin bana nan." Kallon yaron ɗan iya yayi ya ce, "Me yasa yake ɓoyewa?" Yaron ya kai baki ƙasa-ƙasa ya ce, "Batirin motar shi oga ya cire ya siyar. Wata 3 kenan kullum in ya zo oga sai ya ɓoye ya ce baya nan." Mutumin ne ya ƙaraso ya ce, "Ina oganku?" Yaron ya ce, "Baya nan." Miƙewa ɗan iya yayi ya je inda oga ya yi fakin mashin ɗin shi roba-roba ya jawo ya zo gaban mutumin ya ce, "Gashi ka tafi da mashin ɗinka da mashin ɗin nasa. In ya dawo zai neme ka." Baki sake Barista Abdullahi da ya shigo yanzu yake kallon ɗan iya domin yana mugun mai kama da mai martaba da ta rasu tsohon sarkin Mali. In banda an kashe Yarima a gabansa da sai ya ce wannan shi ne ɗansa. Haka kawai ya ji ɗan iya ya burge shi. Mai batirin ya ce, "Na gode domin kullum in na zo sai a ce min baya nan ya fita." Ɗan iya ya ce, "Kar ka damu, in ka tafi da shi ai zai dawo ya neme ka da kanshi ba sai ka wahalar da kanka ba." Oga na ganin zai tafi mashin ya fito inda ya ɓuya. Ɗan iya ya saki murmushin mugunta. Mai batirin ya ce, "So ka daman kana nan ka ce a ce ba ka nan." Sosa kai oga ya yi ya fara, "Ka yi haƙuri ka bani lokaci, wallahi zan biya ka." Mutumin ya ce, "Wallahi ba zai haƙura ba sai ka biya ni tunda ba ka da mutunci." In taƙaice muku, sanda oga ya bawa mutumin rabin kuɗin shi ya yarda ya tafi tare da alƙawarin a satin da zai shiga zai cika mai sauran kuɗinsa. Ɗan iya ya koma ya zauna ya lumshe ido kamar ba shi ya haddasa wannan fitinar ba. Juyowa oga yayi ya kalle shi ya ce, "Meye nufinka abin da ka yi yanzu?" Ba tare da ya buɗe ido ba ya ce, "Adalci. Me yasa mutane ba kwa son adalci?" Oga ya ce, "To na kore ka daga shagon." Ɗan iya ya ce, "Sai me in ka kore ni? Ai daman na san mutane ba sa son gaskiya. Ni kuma in ina wurin bana yarda da rashin gaskiya kuma bana yarda da rashin adalci da cutarwa a gurin talaka." Barista Abdullahi ko kallon shi yake kamar TV, ranshi ya ce, "Wannan shine wanda na daɗe ina neman shi. Shi kaɗai zai iya da Hajiya Turai." Bayan ɗan iya ya amshi kuɗin shi a gun oga ya fara tafiya zai bar gareji sai Barista Abdullahi ya tare shi ya ce, "Ji mana ɗan saurayi." Kallon shi ɗan iya yayi daga sama zuwa ƙasa ya ce, "Ina yini?"
Ya ce, "Lafiya lau, ya kake?" Ɗan Iya bai ce komai ba. Ya ce, "So nake mu yi magana in babu damuwa." Ya ce, "Ina jin ka." Ya ce, "Maganar tana da muhimmanci da nutsuwa. So nake mu samu nutsuwa." Kallon shi ya ce, "To ba matsala." Ya ce, "So nake in baka wani aiki." Ya ce, "To okay, let's go." Barista Abdullahi ya ce, "Don Allah ka jira ni a gama mun gyaran mota." Ya ce, "Okay, ba damuwa." A ɓangaren Iman ko, da asuba Ummi ta kira dakta ta ce ya zo ya yi wa Iman allura. Da misalin ƙarfe 7 ya shigo gidan. Iman da ta ɗan samu lafiya ta jingina a kan gado tana shan tea, sai ga Umma ta shigo da dakta, ta ce, "Ga ta nan, duba min ita, kai mata allura. A sa mata ruwa sannan kuma a yi mata allura. Ba na son tana cikin damuwa domin marainiya ce." Ya ce, "Okay, bari a yi mata allura za ta wartsake." Ya ƙara maganan da kashewa Umma ido domin duk abokan shashancinta ne. Iman ko sai shagwaɓa take yi wa Umma akan ta ji sauƙi a bar ta ba sai an yi allura ba. Ummi ta shafa kanta ta ce, "Baby, ki yi haƙuri please, ina son ki ƙara samun lafiya." Da ƙyar Ummi ta lallaɓa ta aka yi mata allura. Ummi ta rako dakta waje, suna fita ya miƙa mata. Dakta ya miƙa wa Umma makarin maganin, ya ce, "Wannan shi ne makarin wanda in aka yi mata za ta samu lafiya." Ta ce, "Balle ma ba za a yi mata." Ya ce, "Ki riƙe domin amfanin shi zai zo nan gaba." Ta ce, "Okay, mu haɗu a nan nan da ƙarfe 2 a hotel." Ya ce, "Kamar kin san na yi kewarki." Ta yi murmushi ta shige ciki. Tana shiga ta yi wanka ta shirya ta kira namban Ɗan Iya ta ce su haɗu a inda suka saba haɗuwa. Ɗan Iya da ke zaune a restaurant da Barista Abdullahi. An ajiye mai abinci amma ya ƙi ci, ya ce, "Ina jin ka." Daidai lokacin barista zai yi magana wayar shi ya yi ƙara, yana ɗauka ya ce, "To." Kallon Barista Abdullahi ya ce, "Sorry, ina da aiki yanzun nan." Barista Abdullahi ya ce, "Okay, ba matsala. Ka bani lambar ka, ni zan kirawo ka." Ya ce, "Okay, ba matsala." Tare da bashi lambar shi ya bar wajen. Direct wajen Hajiya ya je ya same ta a gidan da ta nuna mai. Miƙa mai wani fefa ta yi ta ce, "Wannan shi ne takardar da za ka sa ta yi signing, kuma ina son hakan ta faru nan da ƙarfe 4, ƙarfe 2. Ba na son lokaci ya ƙure." Ya ce, "Okay." Tare da.